Ya an so Shi'a ba, a zuwa ce ta taron yan uwa musulmai. To da aka sharri na masa ba abin da ya kai shi kenan an so Shi'a ba. Ta amma fa ya fa sani fa cewa wa'annan mutanen suna zagin sahabban Annabi Muhammad, kuma suna tsine mana na Aisha radiyallahu anha. Amma tare da haka aka yi taro da shi, suka tsaya suka yi komai. Ashe kenan abin da muka faɗa cewa ya tafi ɗin ba ƙarya ba ne, ba su ƙaryata ba, amma sai dai me, sai dai ba shi'ar ya je an sowa ba. Me ya je an sowa? Ya je taro ne na 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Ai ma abin da muke faɗi cewa in dai da gaske kana son Allah, to ba za ka so masu takala manzon Allah da manzon Allah ba, in dai da gaske kana son Allah. Saboda haka wancan ƙaryar abin da ake faɗi da suka turo suka ce in dai amsar Shi'a yake so a hannun Zakzaky, menene yake da shi, me Zakzaky yake da shi wanda shi bai da shi? Sai muka ce ƙarya yake yi. Ni abin da nake faɗi ƙarya kawai suke yi, saboda Zakzaky yana da mabiyan da shi bai da shi, ko yana da shi, kuma ya yi ɗaukakar da shi ba duk Najeriya ba kowa ya san shi ba. Ko ka za ka ce duk Najeriya kowa ya san wani shugaban kogo? Ba kowa ya san shi ba, amma duk Najeriya ba wanda bai san Zakzaky ba. Ko yaro ƙarami ka ce Zakzaky ya gane shi. Amma za ka ci zai ce wai shi ba wani abu yake buƙata ba na an she ikon shi a hannun Zakzaky. To amma tafiya ta abin da na faɗa shi ne wannan ina mayar da martani ne akan saboda wasu mutane da dama sun ce suna so su zauna da ni. Akwai waɗanda sun tuturo min saƙonni da yawa, kiraye-kiraye ba adadi. Wasu sun ce in ba su lokaci za su zauna da ni a yi muƙabala. Mutane biyu sun yi min wannan tun daga shi can Kano, wasu ban san daga yadda suke ba. Sai na ce ba matsala, ni ƙofa a buɗe yake, amma idan za ka yi muƙabala da ni ina da sharaɗi guda ɗaya. Dalilin da ya sa ka ji kwaɗayin kai muƙabala da ni shine dan ka ga bidiyo ko na yi magana akan cewa abin da aka yi munafinci aka je dan a rusa addini. To ka fara raddin bidiyon, ka warware abin da na faɗa a bidiyon, in mun ga cewa kana iya zama a tattauna da kai sai mun baka lokaci. Saboda Hausawa sun ce Juma'a da za ta yi kyau me tun daga Laraba ake gane ta. In dai har suna iya raddin bidiyon su mayar da martani kamar yadda na faɗa ɗin, kuma ba a ƙaryata ba, ba kuma a iya kawo dalilai akan cewa ƙarya nake yi ba, to su zauna sai su bidiyon sai su ce ƙarya nake, gashi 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 gashi, sai su kawo bayani. Shikenan. Sun ce ba Shi'a yake ba, muka ce ƙarya ne. Duk wani ahalus sunna a duniya yana yin sunna tare da son sahabbai. Duk wani musulmi idan an ce sunna, karka ce wai ɗan izala kowa na har ɗan ɗariƙa, in an ce sunna sunni suna ciki saboda suna son sahabbai, ba su zagin su. Sai dai a ce ɓangaren sunnar akwai kuma wasu da suke yin bid'a, amma set biyu ne, sunna Shi'a. In ko baka cikin sunna kana cikin ina? Shi'a. So shi kuma ɗan Shi'a baya ƙaunan sahabbai, amma sun ce su abinda suke yi suna so su yi adalci ne. Sai gashi na faɗa na ce duk mutumin da ya zagi Mu'awiya ko dan su yanzu Mu'awiya suka sa a gaba da Yazidi suke zagi, to da sannu da sannu sai ya bi sahabban manzon Allah duk ya rushe su. To yanzu sun iso kan sahabin Annabi Anas bin Malik. Sun ce Anas bin Malik munafiki ne, azzalimi ne. Yanzu sun fara tsine masa kamar yadda 'yan Shi'a suke tsine masa Sayyidina Abubakar da Umar. Yanzu su kuma sun gama da Muawiya, yanzu an gangaro kanwa Anas bin Malik. Suka ce ya ruwaito hadisai wanda suke na cin mutuncin Annabi Muhammad. Yanzu sun yi fata-fata da Anas bin Malik. To yanzu an gama da Anas bin Malik, suwa za a duro kansu? Sai an zo kansu Sayyidina Abubakar. Ba an fara maganan Gadiru kuma ba? To su Abubakar suna nan zuwa su ma zaka ji an fara tsine musu, kuma zaka ga abin da zai faru. Wancan magana muke Shi'a yake, suka ce ƙarya ne, ba Shi'a yake ba. Me yasa suke tsoron a danganta su da Shi'a? Me yasa suke tsoron haka? Saboda duk mutumin da ya ce Shi'a ya san ba alheri bane. To sai yasa suke tsoro, bari su shigo indirect ba direct ba. Amma idan ƙarya nake yi sai su fito su faɗa. Dan ya fito ya faɗa ya ce Aliyu, na ga bidiyonsa, ya ce Aliyu duk wani ilimi da za a zo da shi dole kuma bayan ilimin da ke wajajen su ahal bait ne, su Aliyu duk su ne masu ilimi.
Da haka duk wani magana da wani sahabi ya rawaito in ba cikin Ahlul Baiti yake ba, to ya zama mahayinci, ba za a anshi maganganunsa ba. Abin da ya faɗa kenan a bidiyo. Ni wannan bidiyon ko sati bai ba da na ga wannan bidiyon. Ya faɗa ya ce wannan ilimi da Allah ya bayi don annabi ya ce alaikum bi sunnati wa itrati, ku riƙe sunnata, alaikum bi sunnati, da sunnata da itrata. Itransa shine aka ci ahlul baitinsa, saboda haka iya Ahlul Baiti za a bi. Saboda haka duk ilimin da ya zo in ba daga su Sayyidina Aliyu ba da Hassan da Husaini da Fadima, to ilimin nan ba za a anshe shi ba. Kaga kenan addini a ruguje shi. Wannan fa ita ce aqidan sun ban sani ba, shine abin da nake faɗi. In ba ku sani ba, wancan bidiyon da na faɗa sati 2 da suka wuce, bayanin da na yi shi ne a dunkule, amma in baka san me ke tafiya ba, wannan shine abin da ke tafiya. Da haka sun rushe sahabban annabi, sun ce babu wani ilimi da za a ansa hannun sahabban annabi sai ta hannun ahli baiti kadai. Ƙarya ne kuma wannan, duk kowanne yana da abin da za a ansa hannunsa. Yanzu akwai hadisan da a gidan annabi matan annabi ne kadai suka isa su kawo wannan hadisin, saboda sha'aninsa ne na cikin gida. Sahabi bai isa ya shiga gidan ba. Ko kuwa al'amura kuma na majalisi, su kuma matan annabi ba za su kawo wannan hadisin ba sai suwa? Sai sahabban. Saboda haka kowa yana da nashi mai shiyar din, yana da nashi kasan. To da haka kaga ashe a haka aka tattaro ilimin. Kowa ahli baita Aliyu ya ruwaito hadisi, sannan su da suke wannan magana suke cewa ilimi. A ji a duba cikin Nahjul Balaga, littafin yan Shi'a, wallahi ba ruwaya na Fadima, ruwayan da take cikin littattafan mu na ahli baiti yafi nasu yawa wanda aka kawo su. Ta amma sun tsaya sun tara wawayen mabiyansu suna ta gaya musu ƙarya. Ni ina faɗin wannan magana.